Ƙarshe mun fara karanta babi na biyu, wadda a ciki ne ɗaya daga cikin magabata yake tambaya dangane da kaifiyar yadda wahayi yake sauka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wadda tambaya ce aka yi ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba don saboda shakku ko ƙaryatawa ba, tambaya ce aka yi ta domin samun natsuwa da gamsuwa, wadda ɗaya daga cikin magabatan yake tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yaya yadda wahayi yake zuwa masa. To a wancan karatun, Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake wahayi yana zuwa masa ta nau'uka mabambanta, to sai yake bayyana masa yanayi na farko yadda wahayi yake zuwa masa. Yana zuwa masa ne yayin da ya ji ƙara, irin ƙara ta ƙararrawa. To in ya ji irin wannan ƙara, to alamar wahayi ya taho gare shi. To wannan yanayin kuma shine mafi tsanani ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ya shiga wannan yanayi, bayan an riga an yi masa wahayin abin da aka yi masa wahayi, sai ya zama in aka yaye shi, aka yaye masa wannan yanayi da yake ciki, sai ya tsinci kansa ya fahimci ya kuma kiyaye abin da aka gaya masa. To yanayi na biyu kuma shine yanayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Mala'ika ya kasance yana rikida ya zo masa a sura ta mutum, sai ya yi masa magana wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fahimci ya kuma gane abin da mala'ikan ya gaya masa.
Bashaka.
To a daidai wannan lokaci, a wancan lokacin hadari ya zo muka kwana, wadda Aisha, yardar Allah su ƙara tabbata a gare ta, mala ya ce qalat Aisha radiyallahu anha. Aisha, yardar Allah su ƙara tabbata a gare ta, sai ta ce, wato tana so ta yi sharhin yadda yanayin wahayin da kuma halin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tsintar kansa a lokacin da wahayi yake zuwa gare shi. Take cewa: wala qad ra'aytuhu yanzilu alaihi alwahyu fil yawmi shadidil bard fayafsimu anhu wa inna jabinahu la yatafassadu arqa. Tace ita da idanta ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ane masa wahayi a ranar da ake cikin matsanancin sanyi, amma bayan da aka gama yi wa Annabi sallallahu alaihi wahayi, wannan halin da ya shiga ya yaye daga gare shi, ta ce sai kaga goshin Annabi yana tsatsafo da gumi, don a nuna ma irin halin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake shiga yayin da ake yi masa wahayi. To wannan hadisi ya maimaitu a lamba ta 3215, wadda har muka ji cewa yana daga cikin abin da wannan hadisi yake koyar da mu halaccin tambaya ga ɗalibi zuwa ga malaminsa cikin abin da bai sani ba, don ya ƙara samun natsuwa da tabbaci, ya zama yana rayuwa ne alal basira ko ala basira, ya zama yana rayuwa ne a bisa dalili da hujja. Ko da zai yi magana, to ya zama yana da dalilai masu ƙarfi waɗanda ya dogara da su a wajen bayani. Wadda har muka ji a karatunmu da ya gabata cewa babban malami Shaikul Islam Ibn Taimiyya yana daga cikin abin da yake yawan faɗi a cikin zantuttukansa, yakan ce: man faraka dalil dalla sabil. Wato duk mutumin da ya rabu da dalili, to kuma dole ne zai ɓata daga hanya madaidaiciya, wanda wannan dalili shine alkitabu was sunna. Dukkan musulmin da ya raba hanya da alkitabu was sunna, Qur'ani da hadisi sun yi nan, shi kuma yayi nan.
to babu makawa zai ɓata. Wadda ɗaya daga cikin magabata yake cewa dalilin da yake haifar da fitina a cikin al'umma su ne kamar haka: gabatar da ra'ayi akan nassi, kuma gabatar da son zuciya akan hujja, an fahimta, akan shari'a. Wannan sai ya jefa mutane cikin hallaka, ya jefa su cikin ɗimuwa. Yau kamar yadda muke ji da gani, idda za mu tashi shine idda malam ya ce babi na uku. Kuma a karatuttukan da suka gabata mun yi bayanai dangane da idan malam ya kawo babun sai ya zama bai yi masa take ba, muka ce ko dai ya zama fasali ne ƙarƙashin babi wadda aka yi masa take, ko kuma ya zama cikamakin wancan babin da ya gabata ne mai take wadda karatu ya gabatu. To wannan shine babi na uku. Malam ya ce haddasna Yahya bin Bukair qala haddasna Lais an Uqail an Ibn Shihab an Urwata bin Zubair an Aisha ummil mu'minina annaha qalat: awwalu ma budi'a bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min alwahyi ar-ru'ya as-saliha fi an-nawm, wato ar-ru'ya as-salihatu fi an-nawm. Fakana la yara ru'ya illa ja'at misla falaq as-subhi, summa hubbiba ilayhi al-khala, wa kana yakhlu bighayri Hira fayatahannasu fihi, wa huwa at-ta'abbudu al-layali zawati al-adad qabla an yanzi'a, ay qabla an yanzi'a ila ahlihi wa yatazawwadu lidhalik, thumma yarji'u ila Khadija fayatazawwadu limisliha, hatta ja'ahu al-haqq wa huwa fi ghari Hira, faja'ahu al-malak faqal: اقرأ. قال: ما أنا بقارئ. قال: فأخذني فغطني حتى بلغ مني الجهد وحتى بلغ مني الجهد، ثم أرسلني فقال: اقرأ. قلت: ما أنا بقارئ. فأخذني فغطني الثانية حتى بلغ مني الجهد، ثم أرسلني فقال: اقرأ. فقلت: ما أنا بقارئ. فأخذني فغطني الثلاثة، ثم أرسلني فقال: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم. فرجع بها رسول الله صلى الله عليه وسلم يرجف فؤاده، فدخل على خديجة بنت خويلد رضي الله عنها فقال: زملوني، زملوني. فزملوه حتى ذهب عنه الروع. فقال لخديجة وأخبرها الخبر: لقد خشيت على نفسي. فقالت خديجة: كلا والله ما يخزيك الله أبدا، إنك لتصل الرحم وتحمل الكل وتكسب المعدوم وتقري الضيف وتعين على نوائب الحق. فانطلقت به خديجة حتى أتت به ورقة بن نوفل بن أسد بن عبد العزى ابن عم خديجة، وكان امرأ تنصر في الجاهلية، وكان يكتب الكتابة العبرانية، فيكتب من الإنجيل بالعبرانية ما شاء الله أن يكتب، وكان شيخا كبيرا قد عمي. فقالت له خديجة: يا ابن عمي، اسمع من ابن أخيك. فقال له ورقة: يا ابن أخي، ماذا ترى؟ فأخبره رسول الله صلى الله عليه وسلم خبر ما رأى. فقال له ورقة: هذا الناموس الذي نزل الله على موسى Ya laitani fiha jaza, laitani akunu hayya iz yukhrijuka qaumuk. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: aw mukhrijiyahum? Qala: na'am, lam ya'ti rajulun qattu bimithli ma ji'ta bihi illa udiya, wa in yudrikni yawmuka ansuruka nasran mu'azzara. Summa lam yanshab Warqatu an tuwfiya wa fatara alwahyu. To, kamar yadda muke ji a wannan babi, kamar yadda muke ji a wannan babi da yake labarta mana bayani dangane da kaifiyar yadda wahayi ya fara zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To, kamar yadda muka ji, malam yake cewa, Imamul Bukhari kenan, ya ce haddasna Yahya bin Bukair, in ji Bukhari, ya ce Yahya ɗan Bukair ya ba mu hadisi, shi ma kuma Yahya ɗan Bukairin ya ce haddasna Laisu an Uqail, shi ma Laisu ya faɗa musu hadisi daga Uqail, shi ma kuma daga Ibnu Shihabin, daga Urwatu ɗan Zubair, shi ma kuma daga uwar muminai Aisha, yardar Allah su ƙara tabbata a gare ta, annaha qalat, Aisha ta ce, Aisha ta ce: awwalu ma budi'a bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min alwahyi ar-ru'ya as-salihatu fi an-nawm. Aisha, yarda Allah su ƙara tabbata a gare ta, tace farkon mataki, farkon abin da aka fara yi wa Annabi wahayi da shi shine ar-ru'ya as-saliha. Ai da ka bashi ɗazun da yake. An fahimta? Ar-ru'ya as-saliha bashi haka shine wato ar-ru'ya as-saliha, kyawawan mafarkai. An fahimta? Farko kenan, Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya kwanta bacci sai ya dinga yin mafarkai kyawawa, musamman daga cikin ababen da al'ummarsa ta tsinci kanta a ciki a wannan lokaci na wannan ƙazamtacciyar bauta wa gumaka da kuma miyagun al'adu marasa kyawu. A cikin baccinsa sai a nuna masa cewa ga lokaci wadda al'ummarsa sun daina bautar gumaka, ko sun daina kaza, sun daina kaza, wadda yake abu ne mara kyawu. To sai take cewa yana daga cikin farkon abin da aka fara yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi da shi shine ar-ru'ya as-saliha, kyawawan mafarkai, fin naumi, a cikin bacci. Fakana la yara ru'ya, Annabi ya kasance baya yin mafarki illa ja'at misla falaqis subhi. Duk abin da ya gani a cikin mafarkinsa, to fa abin nan sai ya bayyana kamar a wayewar gari. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara. In yi mafarkin abu, sai ga abu gashi a zahiri yana faruwa, kafin ya zama manzo ko kafin ya zama annabi. An fahimta? Lokacin kaga Annabi yanzu yana matsayin bawa ne na gari, wato salihin bawa. Khalifa, duba abin nan na ƙarshen za ka ɗan rage. An fahimta? Ba shaka. Yana daga cikin abin da aka fara wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi da shi, ba shi kawai. Kafin Annabi ya zama manzo kuma kafin ya zama annabi, yana cikin bawa na gari. To daga cikin abin da aka fara nuna masa shine kyawawan mafarkai da kuma faruwar abubuwan da yake gani a cikin mafarkai a zahiri. To daga nan kuma sai ta ce summa hubbiba ilaihi alkhala'u.
Sai aka sanya mai son keɓewa. An fahimta? Eh, bayan waɗannan abubuwa sai kuma yake son aka sa mai son ya keɓe daga barin jama'a. An gane? Sai ya ce wa kana yakhlu bi gari Hira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana keɓewa a wani kogo da ake cewa Garu Hira a nan cikin garin Makka, ko ka ce arewa da garin Makka a yanzu. To a cikin wannan kogo Annabi sallallahu alaihi wasallam yake zuwa ya keɓe, a fayata hannasu fihi. To ma'ana ya tahannasu fihi wa huwa ta'abbud, wato sai yake bauta a cikin wannan kogo. Malamai suka ce abin da ake nufi da bautar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake a cikin wannan kogo, wato zama yake yana nazari da tunani game da halin da al'ummarsa take a ciki, halin da take a jiya, halin da take a yau, sannan kuma tunanin makomarta a gobe. Dan yana tunanin to yaya za a yi al'ummar nan ya zama ta yi amfani ko ya zama tana bauta akan addinin Annabi Ibrahim.
Ba shi kawai ka tashi.
An fahimta? Tunda kaga Annabi Ibrahim yana kan kyakkyawan turba, to kuma sai ga al'ummarsa tana cikin wani yanayi mara kyawu. To yanzu da yake keɓe wannan, nazari yake akan halin da al'ummarsa take a ciki da kuma yaya za a gyara halin al'ummarsa daga wannan mummunan bauta da shirka, an fahimta, da ɗawafi tsirara da kaza da kaza da kaza. Yaya za a yi a ce al'ummarsa a saita tunaninta, a yi mata garan bawul, a ɗora ta a kyakkyawan godabe irin na addinin Annabi Ibrahim? Wani abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake zuwa ya ware ya keɓe a cikin wannan kogo, yake nazari da tunanin yadda za a saita al'umma. To wannan tunani shine abin da aka kira da bauta. An fahimta? Kaga wannan darasi ne mai kyau wadda yana daga cikin abin da ya kamata, kamar yadda malamai suke bayani, ga duk wani wanda yake godabe na da'awa, wa'azi za ka yi, da'awa za ka yi, karantarwa za ka yi, to yana da kyau ka san al'ummar da za ka yi wa'azin ko za ka yi wa da'awar ko za ka karantar wace irin al'umma ce. Sannan kuma ka zauna ka yi nazari, ka ga yaya za a yi ka tunkari wannan al'umma har ya zama abin da ake fata an kai ga gaci. Domin ga Annabi sallallahu alaihi wasallam tun kafin a aiko shi yana zuwa kogon Hira ya zauna yana tuntuntuni, yana nazari, yana tunanin yaya za a yi, ta yaya za a bullo, ta yaya za a yi a saita al'umma. An fahimta? To haka ya kamata kowane da'i ko mai ƙoƙarin da'awa ya zama akwai lokaci da yake warewa na musamman kafin shiga cikin wani al'amari ko kafin zuwa wani waje da sunan wa'azi ko da'awa. Karanci suwaye, yaya suke, an fahimta? Sannan wani saƙo ake so a kai masu? Shin ta yaya saƙon zai isu inda ake so ya isu? Ta yaya saƙon zai zama ribar tafi illar da za ta iya biyo baya yawa? Don dole abubuwan ya zama ana yin sa a bisa ilimi, kuma ya zama target ɗin da ake so a cimmawa za a same shi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wannan bauta ne allayali zawatil adad, waɗansu a darare ƙididdigaggu na waɗansu kwanaki. An fahimta? Qabla an yanzu ila ahlihi, kafin in yi waɗannan kwanaki a cikin kogon nan yana wannan tuntuntuni da nazari da tunani yadda za a saita al'umma, dan shi ma tunanin gyaran al'umma ɗin ibada ne, gyaran su shi ma ibada ne. To in yi waɗannan kwanaki sai ya dawo zuwa iyalansa. A lokacin Khadija ce kaɗai matarsa. Wa ya tazawwadu lizalika, sai ya ƙara ɗiban guzuri. An fahimta? Don komawa zuwa ga wannan ibada da yake a wannan Kogo ɗin. Summa yarji'u ila Khadija. To idan ya je wannan kwanaki nashi a wannan kogo, sai ya dawo wajen matarsa Khadija, fa yatazawwadu limisliha, sai ya ƙara yin guzuri gwargwadon guzurin da ya dan ya je waɗannan kwanaki yana wannan tuntuntuni ɗin. Wadda a daidai wannan wajen malamai sun yi bayanai ƙwarai da gaske wadda suke nuna yana daga cikin abu mai matuƙar muhimmanci, musamman a janibin aure. Idan za ka yi aure, dakta, ba kawai za ka duba structure na mace ba ne, za ka duba kai waye, sannan wani hadafi kake da shi a rayuwa. Don mace tana da gudunmawa a rayuwarka ta duniya da kuma cimma burinka na rayuwa. Matar da za ka yi aure tare da ita, matar da za ka zauna tare da ita, dole ne ka kai wane ne kai. An fahimta? Yanzu ba wai ma maganar samu ake ba, ana son maganar kanka ɗin tukunna. A'a, kai bakanike ne, kuma kana so a kanikanci ka taka mataki kaza, kuma baka yi aure ba. To sadda za ka yi aure, yana da kyau ka ga wace mace ce in ka aura za ta iya taimaka maka wajen isuwa zuwa ga burinka, ba wadda za ta wargaza maka tsari ba. Don akwai mata da in ka aura a yanzu, ba gabas kake kallo ba, to in ba a yi sa'a ba sai ta mai da kai a yamma. Ka cokan za ta cire ka daga hadafinka na rayuwa, ta mai da kai wani hadafin daban. Gaba ɗaya tunanin da lissafi sai ya ƙwace maka. Wato ya zama in za ka aure, ka auri matar da lissafi ba zai ƙwace maka ba a rayuwa. A'a, likita ne kai. To yanzu in za ka yi aure, sai ka duba kai wane ne, me kake yi, me kake so ka cimmawa a rayuwa. Shin wadda za ka aura ɗin nan, yaya kake kallo da wannan abin naka da kake so ka cimmawa da yadda kake, abin zai tafi? A'a, malami ne kai, a'a, mai da'awa ne kai, sarki ne kai, a ɗan siyasa ne kai. To kana da buƙatar in za ka yi aure, bayan sanin kanka da abin da kake muradi ka kasance ko ka samu a rayuwa, to sai ka duba mata za ta taimaka maka. Don gudunmawar mace a rayuwar ɗa namiji gudunmawa ce, malam, wadda take da matuƙar tasiri a rayuwa. Yasa idan kai sa'ar mace wadda ta fahimce ka, ta fahimci manufarka da muradanka, kuma ta taimake ka a kai, to ina gaya maka za ga abubuwan suna tafiya gwanin ban sha'awa. To ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin baiwar da Allah Maɗaukaki ya masa da ya azurta shi da mace irin Khadija. Ka Khadija 'yar kasuwa ce, mai kuɗi ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tafi kogon Hira. In zai tafi gunwa yake samun guzuri a wajenta, ya je ya ibadarsa. Idan ya dawo bayan guzuri ya ƙare, zai ƙara tafiya, sai ta haɗa mai guzuri a bashi, sai ya tafi. Kaga wannan me yake nuna maka? Riba da amfanin mutum in ya dace da mace wadda ta yi daidai da abin da yake so yake son cimmawa. An fahimta? Dan yanzu galibi za a ga mace ta ɗauki abu ta ba namiji mijinta, tana kaman kasawa ne. Yanzu kila kana ɗalibi, kana son ka ci gaba da karatu, to dole ka san a rayuwa ta ɗalibta dole rayuwa ce wadda ake buƙatan haƙuri da maneji. Dan duk abin da ka ɗan samu na salary, in ma kana in salary ɗaya ne kai, za ka samu akwai a kuɗin takardu, kuɗin makaranta, kuɗin kaza, sai ya zama abin da zai zo gida ba mai yawa ba ne. Shin za ta iya haƙuri da juriya? Ƙarshe ma ƙila inda 'yan tukwanenta ko wasu kwanuka da ba amfani, idan kuɗin makaranta ya cije, ta cire ta bayar a je a ci gaba da karatu. Allah za kuna fahimta.
Za ta iya haƙuri ka ɗan yi wasu 'yan watanni a makaranta ba tare da ka dawo gida ba. Ta ɗan shanya ma ƙanzo, a shirya ma garin kwaki, ta zo ta ɗan daka ma fura. To mai gida, za a koma school ko? Eh, to alhamdulillah, ga guzuri, a tafi da su. Kuma kana can ta ne maka addu'a. Allah sa kuna fahimta. Kuma in tana da wani 'yan canji, ta ce ma ga wannan a ƙara, don ya zama ka samu natsuwa da kwanciyar hankalin da za ka karatun da ake so. An fahimta? To kaga wannan me ake nuna maka? Ashe yana da kyau bayan addu'a, to kuma in ka tashi aure ka duba wace irin mata ce, kuma kai wane ne kai. Dakta, Allah ya sa bayani yana fita fili. Kuna fahimta? Dole ka san kanka kuma ka san da wa za ka samu, za ta taimaka maka ko za ta baka matsala. Kaga yanzu Khadija ita dukiyarta ma take ɗiba take ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba ta kallon wannan matsayin gazawa, ɗaukaka ne, taimako ne. Wanda galibi za ka samu yau matattakinmu mafi yawa daga ciki suna ganin idan sun taimaki namiji kaman faɗuwa ne, kaman gazawa ne, suna ganin kamar rashin wayo ne ko rashin dabara. To Khadija, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan zo ya ta haɗa mai guzuri ya ƙara komawa. Shi yasa wata rana Nana Aisha kishi ya motsa, saboda duk sadda aka ambaci Nana Khadija, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya yabe ta, yayi mata addu'a da fatan alkhairi. To da kishi ya ɗan motsa, sai take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kaza kaza kaza, bayan Allah ya musanya ma da waɗanda suka fi Khadija alkhairi, me yasa kake damuwa da yawan ambatanta da fatan alkhairi? Irin kasan kishi na mata. Annabi ya ce wallahi Allah har yau bai canza mun da wadda tafi Khadija alkhairi ba. Dalili, ya ce kad amanat bi iz kafara biyan nasu. Ya ce Khadija ita ce mace ɗaya wadda ta yi imani da ni a lokacin da mutane suka kafirce mani. Ka fahimta? Ya ce wasaddaqatni iz kazabaniyan nas. Sadda na zo nake cewa an yi min wahayi, an sa na zamto manzo, ni annabi ne, kowa ya ƙaryata ni, amma Khadija ita ce mace ta farko da ta fara gaskata ni. Wa wasatni bimaliha, ta wadata ni da dukiyarta. Annabi yayi tasarrufi da dukiyar Khadija kamar dukiyarsa, ba ta yi masa rowa ba. Iz haramaniyan nasu. To yayin da waye ma zai bashi dukiyar? Kowa ya kulla bakin aljihunsa, amma Khadija ta ce in dai kuɗi ne, ɗiba abin da kake so. Wa razaqani Allahu azza wa jalla waladaha iz haramani auladan nisa. Kuma da ita kadai Annabi ya aihu. Haka Annabi ya maida wa Aisha martani, san ta yi magana game da Khadija. Abin da yake so nuna ma ka gane shine, ashe Khadija ta wadata mijinta Annabi sallallahu alaihi wasallam da dukiyarta dan ya samu ƙarfin gwiwa yin da'awa ɗin, kuma tana ƙarfafa shi da dukiya da shawari, an fahimta, da kuma nuna tarayya da shi, ba gudu ba ja da baya. Saboda irin ƙarfafawar da yake samu a wajen Khadija, yasa sadda ta rasu Annabi ya yi baƙin ciki, matuƙar baƙin ciki, ya shiga damuwa. Don haka yana daga cikin abu mai kyawu ga iyayenmu mata su sani, yana daga cikin ɗaukaka da martaba da matsayi a ce kina ba mijinki gudunmawa akan abin da yake akai na gaskiya. Ki yi koyi da uwar muminai na Khadija. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya je ya keɓe a wannan kogo, yana wannan ibada ta tunanin yadda zai saita al'ummarsa na wasu kwanaki, ya dawo ya ƙara guzuri, ya ƙara komawa. A haka Annabi sallallahu alaihi wasallam hatta ja'ahul haqqu, yana wannan yanayi har sai da gaskiya ta zo masa. Wa huwa fi ghari Hira, a lokacin yana cikin kogon Hira. To akwai abin dubi a nan. Wannan abin dubi kuma shine Keɓewar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake zuwa yi na wasu kwanaki a kogo shi shi kaɗai, yana tuntuntuni dangane da yadda al'ummarsa za ta yi saiti, ta yi garan bawul, ta dawo kan kyakkyawar turba. Kar wani ya ɗauka cewa tun da gashi an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana haka, to bari kai ma ka shiga halwa ake cewa ku, sai ka tattara kayanka a buhu ko a jaka ko a akwati, sai ka tafi bayan gari. An fahimta? Ko ka je wani waje gefe can, ka shiga ɗaki ka zauna na wasu kwanaki, ka ce kai ma ka shiga halwa, ai gashi a cikin tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma yana haka. An fahimta? Dan wani tunanin zai zo masa. To akwai abun lura a nan. Dukkan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata gabanin turo shi, kafin ya zama manzo, wannan ba sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam wadda al'ummarsa za ta yi riƙo da ita ba. Domin Allah Maɗaukaki me yake cewa? Laqad kana lakum fi rasulillah. Kaga ar-rasul, ababen koyi ga Annabi suna tabbata ne bayan da ya zama manzo. An fahimta? Yawwa. Ruwan sama, Allah muke roƙo ya tsare mana imani. To za a tsaya ne ko a ci gaba? An fahimta? To don haka ababen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata bayan kasantuwarsa manzo, to su ne ababen koyi. Amma abin da ya gabanin zuwan, gabanin zaman taushe annabi ko manzo, to wannan ba abu ne wanda ya zama za a ce ai abun sunna ce ga al'ummarsa ba. A ɗauki auren na Khadija. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri Khadija kafin ya zama annabi, kafin ya zama manzo. Tana mene? Bazawara. To kaga ai ba za mu ce to tunda haka ne yanzu auren bazawara sunna ne, kowanne mu in zai fara aure ya fara da bazawara. Sai a ce a'a, ai laqad kana lakum fi rasulillah. Kaga a rasul, kun fahimta? Yawa, sadda ya zama manzo, to daga nan kuma duk abin da ya sunna ce ga al'ummarsa a cikin wannan addinin wadda za a yi riƙo da ita. Allah sa kuna fahimta. To don haka idda kawai mutum aka halatta wa musulmi ya keɓe da ibada shine itikafi. An fahimta? In baya ga itikafi babu wata halwa da mutum zai shiga a cikin wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya je ne ya yi bauta, ya yi ibada, a ya yi bauta wadda ba fita sallar jam'i, ba juma'a, ba kaza, ba kaza. A'a, itikafi ne kadai aka sunnanta wannan al'umma ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Duk da shi ma itikafin, Imam Al-Albani a cikin littafinsa Qiyamu Ramadan ya kawo asarai wadda suke bayani dangane da ina ne ya cancanta, ya fi dacewa a yi itikafi, wadda akwai asari da ya kawo na Annabi sallallahu alaihi wasallam wadda ya ce ba a itikafi sai a masallatai guda uku. Nan ne kaɗai ya halatta mutum musulmi ya je ya itikafi. Ko dai ka yi shi a masallacin Makka, ko ka yi shi a masallacin Madina, ko kuma ka yi shi a ina? Baitul Maqdis. Baya ga nan babu idda yake halatta a yi itikafi. To mala yake cewa faja'ahul malaku. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin wannan ibada tashi a cikin kogon Hira, sai mala'ika ya zo masa, don bai taɓa ganin mala'ika a rayuwarsa ba sai wannan lokacin. To da mala'ika ya zo masa, faƙala, sai ya ce da shi: "Iƙra, yi karatu." Ƙultu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ma ana bi ƙara." Ya ce: "Ni ban iya karatu ba." Ƙala, sai ya ce: "Fa'akhazani." Mala'ika sai ya kamo ni, fagaddani, ya shaƙe ni, hatta balaga minnil jahada, har sai na sha wahala, ya matsu ƙwarai da gaske. Summa arsalani, daga nan sai ya sake ni.
Faƙala, sai ya ce da ni: "Iqra, yi karatu." Ƙultu, sai na ce: "Ma ana bi ƙara, ni ba mai karatu ba ne." Kaga wannan me yake nuna maka? Annabi sallallahu alaihi wasallam bai iya karatu ba, bai kuma iya rubutu ba. An fahimta? Allah Maɗaukakin sarki sai ya turo shi da mu'jiza wadda ta gagaru gwanaye a wajen iya tsara zance da magana. An fahimta? Allah da kansa ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani, Suratul Ankabut, ya ce: "Wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin." Kafin a yi maka wahayin Alƙur'ani, babu wani littafi da kake karantawa. Wala takhutuhu bi yaminika, kuma ba da hannunka ka rubuta shi ba. Kaga baka iya karatu ba, baka iya rubutu ba. Sai ya ce: "Izan lartabal mubtiluna." Da annabi ya iya karatu, ya iya rubutu, to da mutanen banza sun yi shakka cewa za su yi dama ya iya karatu, ya iya rubutu, shi ya zauna ya tsara Alƙur'anin yadda yake a haka. To dan Allah ya nuna mu'jiza da kuma tabbatar da Ƙur'anin wahayi ne, sai aka yi wahayinsa ga wadda bai iya karatu ya iya rubutu ba, kuma ya zo da abin da ya gagari gwanaye a wajen rubutu da karatun. Kaga wannan dalili ne wanda za a sallama cewa Ƙur'ani wahayinsa aka yi ga waye? Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda bai iya karatu ya iya rubutu ba, bari a ce ya rubuta da hannunsa. Sai ya ce: "Fagaddani saniya." Hakanan ya shaƙe ni, ya makure ni a karo na biyu, hatta balaga minni aljahba, har sai da annabi ya sha wahala ƙwarai, ya makuru. Summa arsalani, sannan ya sake ni. Faƙala: "Ikra." Sai ya ce da shi: "Karatu." Faƙultu, annabi sai ya ce cikin ladabi da girmamawa: "Ma ana bi ƙari'in," ce ni ba mai karatu ba ne. Sai ya ce: "Fa akhazani," sai damƙe ni, fagaddani, ya matse ni, as-salisa, na uku. Summa arsalani, daga nan sai ya sake ni. Faƙala, ce: "Iqra, ka karanta, bismi rabbikal lazi khalaqa, da sunan Ubangijinka wanda ya halitta. Khalaqal insana, shine wanda ya halicci mutum, min alaq, daga gudan jini. Iqra, ka karanta, wa rabbukal akram, kuma Ubangijinka mai karamci ne, zai karrama ka, zai girmama ka. An fahimta? Kaga wannan me yake nuna ma? Ashe da karatu ake samun waye? Ɗaukaka da girmamawa a wajen Ubangiji, har a tsakanin al'umma ba baki ɗaya. To ina ganin za mu kwana saboda lokaci, sai in Allah mai kowa da komai ya kai mu, sai mu ci gaba a nan idda muka tsaya. Abinda muka faɗi na daidai, Allah ka ba mu ladansa, wadda muka yi na kuskure kuma, Ubangiji Allah ya gafarta mana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.